الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا صبر 12 ga watan Jumadal Akhir, hijira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 11 ga watan March shekara ta 2017. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullah As-Subayyal, Allah madaukakin sarki ya rahamshe shi. Wannan malami imamun wa khatibul Masjid al-Haram, malami ne, limami ne mai khutuba a masallacin Makka, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi. Wannan littafi, kamar yadda muka ci, malamin ya rubuta shi domin ya tantance mana bayanai dangane da haƙƙin wanda yake shugaba da kuma haƙoƙin waɗanda ake shugabanta, domin babu ɗaya daga cikinsu wanda Allah maɗaukin sarki da manzon shi suka bari face sai da suka fayyace mai malahu wa ma alaihi. Taba haƙƙin shugaba to mai da al'umma baya ne, zaluntan waɗanda ake shugabanta shi kuma tasgaro ne ga kowane irin yanayi da bawa zai samu kanshi a ciki. To ko a haka ya zama lallai wajibi ga duk mutumin da ya zama zai kasance a wannan namti da wannan yanayi, to wajibin shi ne, dolen shi ne ya tsayo ya san me ke kan shi kuma menene yake kan wani a kan shi. Muna da shugabanni iri-iri, kuma mu ne ake shugabanta. Shin ko shugabannin nan mun san su? Su kuma da suke shugabantanmu sun san mu? Idan mun san waɗannan, to shikenan mun zauna lafiya. In ba mu san haka ba, to matsaloli na tafi. Allah ya kiyaye. To har yanzu muna ƙarƙashin shimfiɗa da sharan fage wanda mala yake kan tattauna mana waɗannan bayanai, a inda za mu tashi yake cewa: amma ba'adu, to bayan haka, fa innal imamata kiwamun lil milla. Kun ga al'imama, shugabanci, jagoranci, to ita ke riƙe da tabbatar da haɓaka da ci gaban addini. Wannan shari'a da Annabi ya zo mana da ita, to tana iya ci gaba da samun karɓuwa da bunƙasa da buwaya ne idan ya zama an samar da shugabanci nagari, wanda wannan shugabanci yake gudana a bisa faɗin Allah da manzon shi. To idan akwai nagartaccen shugabanci da nagartaccen shugaba yake tafe akan wannan shugabancin, to zai zama kiwamun lil milla. Mun gano wannan da kyau ko? Kiwamun lil milla.
Addini zai tsaya, za a kiyaye ƙa'idojin addinin, za a kiyaye rukunan addinin. Za mu zo malam zai tattauna mana akan kulliyatul khams. Waɗannan kulliyatul khams haƙƙi ne na shugaba ya tabbatar da an tsare ma al'umman da yake shugabanta. Daga ciki akwai addinu. To shi addini bai tsayawa, ba a iya tsare shi, ba a iya haɓaka shi, bai iya samun bunƙasa sai idan akwai imama al'adila. Shi yasa mala yake cewa fa innal imamata qiwamun lil milla. Idan ya zamanto akwai jagoranci irin wannan mai kyau, ba za ka ga an zo da biɗa cikin al'umma ko son zuciya, ko ana karo ana saba ma sunna, ko ana kawo abubuwan da zai gurɓata tunanin al'umma a cikin addini ba. Saboda shugabancin zai hana, shugabancin zai ɗauki mataki a daidai lokacin da mutum ɗaya ko biyu ko uku da suka kasance ba shugabanni ba, ba sa iya tsayuwa su yi aikin da wancan shugaban shi ɗaya zai yi. Kuna gane wannan da kyau ko? Misali, yau idan 'yan Shi'a suka zo suna zagin shugaba, suna zagin sahabbai, suna cin mutuncin 'ya'ya da matan Annabi, suna yin abubuwa na fasikancin da suka saba da kafirci, talakawan gari ba su iya hana su. Idan suka ce za su hana su, madadin a hana kuma a zauna lafiya, to tashin hankali da fitina ne zai tashi. Al'umma ba za su taɓa zaman lafiya ba. Amma idan akwai gwamnati, akwai jagoranci mai saiti da tsari, to wannan jagoranci mai saiti da tsari shi zai daƙile wannan fitinar, kowa sai ya shiru da bakin shi. Misali, abin da ya faru da 'yan Shi'a na tsokanin hukuma da suka yi kuma aka bige su, ina gaya muku da a ce talakawan garin nan ne suka yi haka, da yanzu ba a zaune lafiya. Amma da yake hukuma suka tsokana kuma hukuma ta yi maganinsu, ba a zauna lafiya ba. Yanzu duk yanda ahalus sunna suke cewa biki wanda sufaye suke yi so da dama a shekara ba kyau, iyakansu nan, amma hana su ba zai yiwu ba. Amma yau idan hukuma ta ce kan mu ƙara ganin wanda ya fito tattaki, shikenan maganin fita tattaki ba za ka ƙara ganin an yi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Amma yanzu akwai wani malami da zai tsaya a kan mimbarin shi saboda iya wa'azi da gano inda nassoshi suke, ya ce ka a ƙara tattakin maulidi ko tattaki na 'yan Shi'a kuma ya hannu. Amma idan hukuma ta ce bari, dole a bari. Jama'a kuna gane imama hiya kiwamun lilmilla ko? Idan har akwai jagorancin da muke cewa a samar nagari, to addini ma zai tsaya gyam ba tare da matsala ba. Kuma wannan shugabancin ko da ba tsantsan ana yin shi ne a bisa karantarwar Annabi ba, inda ya kasance akwai adalci na ƙwarai, to za ga wannan abubuwa na addini ya iya tsayawa, don za a ba kowa haƙƙin da ya dace a bashi kuma ya addini a bisa tsarin da ya kamata yi. Allah ya taimake mu. Wa qawwamatun alal umma, sannan al'umma za ka same su suna tafiya a bisa kan gado da tsari, muddin da ya zama akwai tsayayyen shugabanci. Kowa zai san haƙƙin shi, kowa zai san inda ya kamata ya bi, da abin da ya kamata ya ci, da abin da ya kamata ya ci nashi, da wanda ya kamata ya bari da ba nashi ba. Ba wanda zai cuci wani, ba wanda zai tada hankalin wani, ba wanda zai shiga haƙƙi na gona ko na fili ko na maƙotaka ga wani. Inda shugabanci kowa zai tsaya a mahallin shi, mai shi ya san yana da shi, wanda bai da shi kuma sai dai ya roƙa a wajen mai shi, ba zai sa hannu ya ɗau abin da ba nashi ba, don ya san akwai hukunci tabbatacce da zai iya biyowa kan shi. Biha tuhukamul umur, ta hanyar wannan tsarin jagoranci da shugabanci tsayayye mai ƙarfi amintacce da al'umma suka yarda da shi, ake iya tsara al'amara su tsaru a bisa yanayi mai kyau. A ce mai zuwa A kan titi ya bi dama, mai dawowa ya bi hagu. Wanda ya zo randa na waje ya tsaya, na ciki ya fita. Idan aka sanya alama ja akan hanya kana tafiya ka tsaya, wanda ya ga an sanya kore shi kuma ko shuɗi to ya wuce. Duk irin waɗannan tsare-tsare in babu shugabanci ba zai samu ba. Idan babu tsarin shugabanci, ba wanda zai zo ya sanya maka jan fenti a gidanka ya ce wai zai bigi wannan wajen ya fitar da kwalbatu ko wani abu. In babu shugabanci, ba wanda ya isa maka wannan abu. Jama'a, mun gano wannan? Sai ta hanyar shugabanci ne al'amura suke iya zama da tsari. A fitar da wutar lantarki, a ce duk wanda zai ja ga kuɗin da zai bayar, duk wata ga abin da za a ansa a hannun shi, haka ruwan famfo da sauransu. Ta hanyar samun nagartaccen shugabanci ne irin wannan tsare-tsare masu kyau za ga suna gudana. Wato sanu suwur, sannan a iya samar da tsaro ga dazuzzuka, a samar da tsaro a kan iyakoki da dukkanin inda wasu maɓannata za su iya shigowa su haifar da ɓanna da ta'addanci cikin al'umma. In babu shugabanci mai kyau, shine sai a sami 'yan ta'adda sun koma bayan garuruwanku a cikin duwar watsu da dazuzzuka, sun yi sansani, suna zuwa suna muku sace-sace, garkuwa da jama'a, ɗiban matan mutane su je suna fasikanci da su, da ababe iri-iri wanda dai kunni ba zai so ya ji ana yawan maimaita su ba, saboda zuciya hankalinta yana da gunzuma ya tashi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To duk waɗannan abubuwan da za a iya tsare ababen da suke na tsaro ne ga al'umma da zaman lafiya, sai ta hanyar nagartaccen shugabanci mai adalci ake iya samar da wannan. Wata amurdur, sannan kuma iya rayar da garuruwa. Idan babu shugabanci, ba iya rayar da gari. Gari bai taɓa zama rayayi a ce an samar da tituna ko'ina, an samar da kwalbatocin ruwa, kuma aka yi kwalbatin ya zama an bi shi an rufe saman shi ta yanda ba an yi kwalbatu kuma an yi wajen faɗawan yaran mutane da kuma motoci ba. Ya zama bayan layi an fitar da inda ruwan aikace-aikacen gida zai fito ya zirare, ba wai ya samu wajen da zai haifar da kwata inda sauro da sauran ƙwayoyin cuta za su riga ƙyanƙyasan junansu ba. A samar da tsare-tsare wanda gari zai rayu ta hanyar samar da wutar lantarki, hanyoyin sadarwa kowane iri, sannan al'umma su san ga kasuwa, ga makaranta, ga asibiti, ga duk abin da suke buƙata wajen wasannin yaransu. Ta hanyar shugabanci irin wannan mai kyau ne ake iya rayar da garuruwa. A samar da masana'antu, a samar da ma'aikatu, a inganta kasuwanni, a ba 'yan ƙasa jari kyauta da kuma bashi. Duk ta hanyar shugabanci mai kyau ne waɗannan abubuwan za su samu. Wata kuma fitan, sannan duk wata fitina da ta yunƙuro, to ta hanyar tsarin shugabanci ne ake iya daƙile ta, a murƙushe ta, a ga bayanta. Yanzu fitina na Boko Haram da fitinan Neja Delta da fitinan masu garkuwa da jama'a, talakawan gari ba sa iya muƙawamantan wannan, domin talaka a gari bai wuce ɗau gora da adda da barandami ba. To su kuma waɗannan manyan makamai ke hannunsu. To ba mai iya daƙile waɗannan ya maishe su baya sai mutumin da ya zama hukuma ne shi. To ta hanyar hukuma ne fitintunu na gida, sara da suka, yara zama 'yan daba, zama marasa ɗa'a da tarbiyya. To ta hanyar hukuma ne da gwamnati adila ake iya magance irin waɗannan fitintunin. Wa tudra'ul mihan, sannan duk wata jarrabawa ta taso ma al'umma na ambaliya da fari da shiga cikin annoba, ake iya tunkuɗe ta ta hanyar samar ma al'umma agajin gaggawa, ta hanyar samar ma al'umma kyakkyawan mafita yadda za a inganta rayuwarsu ba tare da sun shiga cikin matsala ba. Ta hanyar shugabanci ne za a tunkuɗe ma al'umma matsaloli irin wannan, a kula da talakawa, samari waɗanda ba su da aikin yi, a samun masu aikin, In kuma babu aikin, ya zama ana samun masu tallafi lokaci bayan lokaci da zai tsare masu mutuncinsu da karamansu, wanda sakaci da ƙin tare wannan zai iya haifar da a nan gaba a samar da 'yan ta'adda da maganinsu kuma zai zama da wahala. Wato sanu baidatun, sannan kuma ababe masu daraja, ababe masu mutunci, ta hanyar shugabanci ne za a samar masu da kyawawan tsaro. Yanzu ni da kai a matsayin talakawan ƙasa ba mu yunƙura mu tashi kawai mu ce mu ne za mu tsare NNPC inda ake haƙo man fetur, ko inda ma'aikatan da suke sarrafa ma'aikatan da suke haƙowa da tacewa da rarraba man fetur ɗin suke aiki. Ba mu tashi mu ce mu za mu tsare gidan rediyo ko mu tsare gidan gwamnati ko mu tsare kaza. Hukuma ne ke wannan aikin, su samar da waɗanda za sa kayan sarki, a wani lokaci su riƙe makaman da aka amince su riƙe da shi, su yi aikin tsaro har su hukunta wanda ya cancanta da hukunta shi. In ba ta tsari ta hanyar shugabanci ba, wannan ba zai taɓa samuwa ba. Haka kawai ba zai yi mutum ya zo yana tattare kan hanya yana abin da ya ga dama a matsayin shi na talaka ba. In aka bar wannan, to wani talakan ma sai ya yi. Daga haka sai a samu karo, an mai da al'umma sun zama 'yan daba kenan. An gano wannan da kyau ko? Sannan wato fazul amni wan nizam, ta hanyar shugabanci ne ake iya tsare tsaron ƙasa da tsaron al'umma, kuma komai ya tafi a bisa tsari. Ka san in an ma ba daidai ba, an kware ka, an zalunce ka, za ka ɗauki kokenka ka kai ma 'yan sanda. Su kuma suna da tsari, za su gama bincikensu su tura ma kotu. Kotu na da tsari, in ta yanke hukunci za ta tura mutum gidan yari. Kaga kowa daga cikinsu ma'aikacin hukuma ne, amma suna aiki a bisa tsari. Ɗan sanda ba zai riƙe ka ya hukunta ka a wurin shi ba. In ya gama bincike ka tabbata mai laifi, sai tura ka ga alkali. Alkali in ya gama bincike ya tabbata kai mai laifi ne, zai yanke maka hukunci. In yanke maka hukunci, bai barinka a kotu, zai miƙa ka gaba zuwa ga gidan yari. Kowanne akwai irin kayan da hukuma ta yadda ya riƙa sawa a matsayin ma'aikacin hukuma, da kuma irin ƙarfi da yanayin da aka bashi. Idan aka zo cikin gari, za ka ga akwai wasu waɗanda aka ware sunansu hukuman hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, aikinsu kenan. Akwai kuma waɗanda suke civil defense ne. Akwai waɗanda aka tsara ga aiki kaza da kaza da za su yi. Akwai kuma daga cikin jami'an tsaro masu tabbatar da aminci da zaman lafiya a ƙasa. In har kaga sun fito, to ta ɓaci. A wani yanki ana kiransu mafol. Wani lokaci kaga sojoji sun bayyana. In kaga waɗannan, to Allah da ya kiyaye. Idan ka je za ka ga wasu hukuma waɗanda aka aje su kuma aikin su binciken masu shige da fice, sunansu immigration. Akwai wanda suke tsayawa a kan hanya wanda za ka shiga ko ka fita, su kuma sunansu custom. Suna binciken abubuwan da ke shigowa da abin da ke fita da neman ma gwamnati kuɗin shiga. Akwai kuma hukuma da aka tsara domin binciken asiran yadda 'yan ƙasa suke rayuwa domin al'umma gaba ɗaya su zauna lafiya, su kuma sunansu DSS. Haka za ka ga hukuma iri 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 iri. Ana wannan ne ba don komi ba sai don a samar da tsaro na aminci, kuma al'umma su tafi a bisa tsari na kan gado. Kar ya zama ana rayuwa irin na dabbobin dawa, wanda ya fi ƙarfi ya danne wanda ya fi ƙarfi. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Wa yusasul khas wal am, ta hanyar nagartaccen shugabanci ne ake iya gudanar da mulki ga mahimman mutane, malamai, sarakuna, manyan ma'aikatan gwamnati, 'yan boko, da kuma waɗanda suke talakawa ne, waɗanda su a cikin al'umma ba wasu masu girman daraja ba ne. Kowanne ta hanyar shugabanci mai kyau ake iya ba shi haƙƙin da ya dace da shi kuma a matsayin shi. In babu shugabanci mai kyau, Sai ka ga kawai don wane ka san shi ko abokinka ne ko ɗan uwanka ne, abin da ya kamata ka ba sarki sai ka ba shi, abin da ya kamata ka yi mai sai ka yi ma sarki. In babu tsarin shugabanci, sai a wulaƙanta mai daraja, a ɗaukaka wanda bai da daraja, sai ka ga nizam ya kasa tafiya a bisa yanayi mai kyau. A tsarin shugabanci ne mai kyau, talaka yake girmama na sama da shi, ƙarami yake girmama babba, ake iya gudanar da abubuwa a bisa saiti da yanayi mai inganci. Sannan wata hallalu asarirul Islam, ta hanyar shugabanci ne ake bin dukkanin wasu gurabe na musulunci a tsefe su. Bayan da za a yi a ce akwai shugabanci mai kyau kuma a bar al'umma suna tafe, kaji sun ce su abu kaza a shari'ance ma ba su san shi ba. Inda hanyar shugabanci nagartacce, to zai ba tsarin da ya kamata kowane abu na addini a tabbatar da 'yan ƙasa sun san shi kuma an fahimce shi, an yi tahalilin shi da kyau, ba abin da zai zama ce to ai saɓani ne, da abin da ka ga dama ka ɗauka ka ɗauka. Inda shugabanci mai kyau ba a haka. Za a fitar da abu kaza ga yanda yake, kaza bid'a ne ba za a ƙara yi ba, kaza sunna ne kowa ya yi, kaza mustahabbi ne, kaza kaza ne, ƙadiyya iri kaza da ta taso ma 'yan ƙasa to ga yanda take, ga tsarinta. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Haka ake a bisa tsari. Ba bar kowane malami kawai ci filasfika ya ta faɗin abin da yake so ba. Wa ya ummu nuru sati'i ad-diraba wal akam. Sannan ta hanyar shugabanci ne ta ummun nuru sati, hasken da ake samu na arzikin ƙasa to zai game tudu da kwari, birni da ƙauye, ɗan boko da ɗan arabiya, ɗan ƙwadugo da mai arziki. Wannan bai samuwa kowa ya samu arziki wadatacce sai ta hanyar me? Sai ta hanyar shugabanci mai kyau. An gano wannan da kyau? In ba haka ba, in babu shugabanci mai kyau, sai zama an tattare arziki a wuri ɗaya. Waɗanda suke manya ne, ma'aikatan gwamnati, 'yan boko, su za ga suna walwala, suna walwala cikin abubuwa na arziki, gidaje kyawawa, motoci lafiyayyu, asibitinsu na daban, kasuwansu kaza, kuɗin da ke hannunsu kaza, amma talaka yana cikin halin shi iyasu. Amma muddin ya zam akwai shugabanci nagartacce, to wannan hasken alheri na shugabanci da ake samowa za ta game addarabu wal aka, kwazazzabo da kan duwatsu, birni da ƙauye. Watan tashirul ulumu wal ahkam. Sannan ta hanyar shugabanci ne mai kyau za a yada ilmomi na zamani, na kasuwanci, ilmomi na shari'a, ilmomi na addini. Kowa zai zan ya san menene yake ciki. Samun shugabanci mai kyau a irin waɗannan ƙasashen na Mamlakatul Arabiyyatus Saudiyya, kai gana ta irin waɗannan littafan ake rabar wa mutane da su, saboda a yada ulum wal ahkam, kowa ya zama ya san waɗannan abubuwan. Yana daga cikin haƙƙin da ke kan shugabanni a ko'ina ire-iren waɗannan abubuwan, a ɗibi kuɗin gwamnati a je a shigo da su a raba ma 'yan ƙasa don su amfana, su san dokokin Allah. Kun gano wannan? Su kansu masu mulkin yanzu taimakonsu ake wajen gabatar da waɗannan bayanan, domin idan kana mulki ka ji waɗannan, to Allah zai taimake ka wajen ka gane ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata. In ko baka sani ba sai ka ce to babu komai, ai dama an ce tsarin hukumar ma ba ruwan shi da addini. To ai kai ne hukuman kenan, kai ba ruwanka da addini. Inda ruwanka da addini, to wani gata kai ma addinin. Allah ya taimake mu. Sannan falqistu wal adl bil imama. Kun ga samar da adalci da kyautatawa da kyautayi ga 'yan ƙasa, a ƙwatan ma mai haƙƙi haƙƙin shi, a daidaita zamantakewan al'umma, to wannan yana samuwa ne bil imama, idan akwai tsarin shugabanci mai ƙarfi mai kyau. Manaruhuma da'imun, sai a kafa hasumiyan waɗannan abin Ya kafi kyam, ba abin da zai girgide shi. Wal ihsan wal fadl, a waye gari ana samar da kyautatawa ga 'yan ƙasa, sannan ana zuwa masu da abin da yake zama ƙari ne da za su zauna ba tare da matsala ba. Haka kawai sai a ce to duk ma'aikaci an mai ƙari kaza, an sauke farashin kaya. In ba ƙasashen da suke da shugabanci mai kyau ba, ba ka zuwa watan da ya wuce ka sai kaya, wannan watan ka dawo ka ji an ce farashin shi ya ƙasa. Mu kula ƙasan mu kullum tunaninka shine nawa ya ƙaru. Haka ne, nawa ya ƙaru. In za ka je siyo wannan, ka siye shi watan da ya wuce, to lallai in za ka koma to ka je da ƙari. Su ko irin waɗannan ƙasashe kullum ana tunanin al-ihsan, kyautatawa. Ihsan, ya za kyautata ma 'yan ƙasa. Duk abin da zai zama gwamnati ta sa tallafi, to ba za ta cire tallafin nan ba, kullum ƙara tallafi za ta yi. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Wani yana daga cikin ƙa'idan kula da shugabanci mai kyau a cikin al'umma. Alfadl shine ƙari. Abin da ake maku to ya zama akwai ƙari lokaci bayan lokaci. Ƙarin albashi, ƙarin tallafi ga 'yan kasuwa, ƙarin tallafi ga waɗanda ake ba su kuɗin tanye yau da kullum. Duk kullum ya zama akwai abin da ake zuwa ma da al'umma da shi a matsayin ƙari da zai inganta rayuwansu. Wannan shugabanci mai kyau yake samar da wannan. Wabiha, ta hanyar wannan shugabanci nagartacce ne, makinan da'imi ake samun tabbatar da al'umma da ƙasa na dindindin. Ya zama gwamnati da 'yan ƙasa sun iya sanin matsayinsu, matsayin da bai canzawa. Ku samu tamkin, ku samu nagartaccen tsari da gudanar da tsarin ba tare da shiga matsala ba. Mun gano wannan da kyau. Amma a ce yau idan irin ƙasashe ne irin namu da ake gudanar da zaɓe ta hanyar siyasa, idan babu shugabanci mai kyau, to jam'iyya kaza ba ta iya tamkinu da'im, riƙe madafin iko na dindindin. Idan ƙasashe ne da ake gudanar da sarauta irin Saudiya, ba sa iya tamkinu da'im, riƙe madafin iko na dindindin. Idan ƙasashe ne da ke mulkan wasu yankuna da ke tattare da su, ba sa iya samun wannan damar sai idan akwai imama adila. Misali, yau a duniya kowace ƙasa na shakka da tsoron Amerika. Saboda adalcin Amerika ne? Tsoro ne na muguntan Amerika. Kun gano wannan da kyau ku? Amma a ce da Amerika adalci take yi, to za a waye gari ta iya riƙe duniya baki ɗaya, kuma zai zama tamkinu da'im. Amma wannan zalunci akwai lokacin da zai gushe. Shi sa duk jam'iyyu da suka riƙe mulki, in suna son mulkin ya zama a hannunsu bai koma hannun wasu ba, ya zama suna da mai imama adila, su kiyaye waɗannan abubuwa, za ta zauna cif a hannunsu ba tare da sauka ba. Fa'an Usman bin Affan radiyallahu anhu qal, daga Usman dan Affan Allah ya ƙara mashi yarda ya ce, ma yaza'ul imam aksaru mimma yaza'ul Qur'an. Abinda Qur'ani yake jijjigawa ya tura shi gaba bai kai abin da shugaba yake jijjigawa ya tura shi gaba ba. Sai ai ta wa'azi da Qur'ani, kaza ba kyau, haramun, kaza bida'a, kafirci, shirka, fasikanci, mutane zauna yadda suke. Amma shugaba na tunkaran wannan abin sai ya barar da shi kawai. Babu a zariyan nan wanda bai kukan abin da 'yan shi'a suke na muzahara, haka kukan ne kawai. Amma da shugabanci ya zo mai adalci, an kau da wannan abin ko ba a kawar ba? Shine ma ya za'ul imam aksara mimma ya za'ul Qur'an. Abubuwan da malamai suke faɗi ba cikin Qur'ani suke faɗi cewa wannan abin ba kyau ba, amma an iya kawar da shi. Yasa dole ku tsaya ku mara ma shugabanci na adalci baya, ku mara ma gwamnatinmu na yau baya, saboda gwamnati ne adala. Kun gano wannan da kyau ko? Bayan su Sardauna ba a taɓa gwamnati adala kamanta ba.
Sai dai waɗanda suka kwatanta. Sai dai ɗan Najeriya yana da gaugawa ne. An yi ɓanna ne a ƙasan, kamar gari ne a yaƙi a tada bama-bamai a wajen, to mai da garin ba an jima za a mai da shi ba, sai an yi a hankali zai koma yadda yake haka. To haka Najeriya take yanzu. Kamar jikinka ne ka kwanta rashin lafiya, don ka samu sauƙi har yanzu kana da buƙatar mai samun hutu da za ka ƙara murmurewa. Wannan bayani ka duba Aljami Ihkamil Qur'an, juz'i na 6, shafi na 325 na al-Imam al-Qurtubi. Allah madaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.